Al'umma a cikin ƙasashe na duniya zuwa wannan shekara ta 2026 sun nuna wani yanayi mai ban sha'awa a cikin ƙungiyar tattalin arziki ta kuɗi ta yammacin Afirka ta UEMOA, wanda ƙasar Nijar take da matsayi mai ƙarfi tare da maki 4.9, tana bin ƙasar Cote d'Ivoire wacce ke akan gaba a cikin jerin ƙasashen na ƙungiyar, inda Senegal ta zo ta uku, sai Mali da Burkina Faso. Benin da Togo sun zo na baya a cikin ƙasashen na ƙungiyar ta UEMOA a fannin walwala da farin ciki na al'umma, wanda rahoton ya ce ƙasar Gina Biso bata shiga cikin jerin ƙasashen ba. Ga masu lura da al'amura irin su Dr. Atona Maiwa, malami a jami'ar birnin Tawa, lamarin ka iya kasancewa gaskiya idan aka dubi wasu fannoni.
In alƙaluman suna da nasaba da yanda aka rage kuɗin kayan abinci da masarufi, to hakikanin gaskiya ana iya cewa a Nijar an samu ci gaba. Amma in saɓanin haka ya kasance ana dibi ne da yanda al'umma suke samun arziki kuma suke kashe shi, to da wuya ɗan Nijar ya gaskantar da wannan ƙididdiga.
A duk duniya dai, ƙasar Finland ita ce ta kasance a kan gaba, wadda shekaru 9 a jere take riƙe da kambu, sai ƙasar Iceland da Denmark, wanda aka san haka kuma ƙasashe da ke cikin rikice-rikice irin su Afghanistan sun kasance a sahun ƙarshe a fannin farin ciki na al'umma. Sai dai ga Alhaji Baba Elmakiya, shugaban ƙungiyar nan ta farar hula ta Sedal Bar da Yashi Nijar, akwai abubuwan da masu wannan rahoto ya ce ba su gano ba ko kuma ba su san da shi ba ne, musamman ma batun samun muhalli, inda ya taɓo batun rushe gidaje da aka yi, wanda ya ce ya haddasa bakin ciki a zukatan al'umma.
Lalle magabata sun yi wa'ansu abubuwa da suka kawo sauƙi cikin rayuwa wajen sha'anin fannin likita, abinci ya zo da sauƙi, kuma suna ƙoƙari bisa kan wannan sha'ani na tsaro kuma. Amma yanzu an yi wancan abu na Ceinture Verte, an zo an washe gidaje, yanzu kuma gashi nan kuma an hudo wani sabon labari za a yi wajen Kogon Tafa da Alfa Jaji. Har yau mutane suna cikin bacin rai kenan, ba za a ce ba al'umma tana cikin farin ciki na dindindin. Mu a matsayin ɗan waran hula muna son a bar zancen wannan rushe da za a yi, a nemi wani wuri da za a yi wani sabon filin jirgin.
Sai dai ga gamayyar ƙungiyoyin matasa na CJDN, lalle tun farko wasu ƙasashe da ba su buƙatar ci gaban ƙasashe irin su Nijar ke sakawa al'umma a cikin kanunsu cewa ƙasa ce matalauciya kuma su ne na baya. A cewar shugaban ƙungiyar Ibrahim Boubacar, ba haka lamarin yake ba.
Mun san a dama ƙarya ne ake nan ga muna mu sa cikin kawunan mu, mu ɗauki kanmu kamar ƙasa wanda ba a jin daɗi, ƙasa inda babu kuɗi, talakan ƙasa. Amma yanzu Nijar ya zama ƙasa wanda ciki matasa muna walwala, arzikin ƙasar mu da ake nan ga tonowa, neman aikin da ake nan ga muna mu matasa, abin da ake nan ga yi wanda ga sa ƙasa, matakai da ake nan ga ɗauka, in ka ɗauki wajen abinci, in ka ɗauki wajen gina ƙasa, duk dai wasu matakai wanda ke sa talaka duk inda yake a ƙasar Nijar shi ma ya amfana da arzikin ƙasa.
Masu binciken dai suna amfani da alamomi daban-daban don bayyana dalilin da ya sa wasu ƙasashe suka fi farin ciki, kamar misali tallafi daga hukuma da ma zamantakewar al'umma da samun wanda za a dogara da shi a lokacin buƙata. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وكليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وخشف الله به الغمة. ثم أما بعد، يا أهل رياض الصالحين، da fatan kowa ya tashi lahiya. To alhamdulillah, wannan bidiyo lalle ya sa ni kuka, ya tada mini hankali da na gan shi an jeho shi a cikin wannan kafa. To wayannan mutane, ba yau ba nake muku bayani a game da rashin imani na Larabawa, waɗansu daga cikinsu, ba duka ba. Ba a iya yin jam'u a ce gaba ɗayansu, Akwai na kirki, amma qalilun minhum, kaɗan ne daga cikinsu. Ba akasarinsu yawanci Larabawa yanda suke ganin baƙin mutum bawa, abd, haka suke ganin baƙi. In dai an ce musu baƙi aswad, to kawai suna gani kai wani ƙasƙantacce ne, bawa ne a ƙwaƙwalwarsu, haka yake Larabawa. To Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya taimaki ƙasashenmu, ya ba mu haɓaka ta tattalin arziki, kuma a samu magabata waɗanda suke jin tausayin al'ummarsu kamar waɗanda Allah ya kamo mu a yanzu, wanda fafutukar da ake yi yanzu don a samu a tsayar da Nijar bisa kan ƙafarta ne, ta samu ƙimarta da darajarta bisa kan kowane fanni, domin 'ya'yan ƙasa su bar huta suna zuwa waɗannan ƙasashe ana walakanta su. Laraba akasarinsu daga cikinsu ba su da imani. Na gaya muku ba a iya yin jam'u gaba ɗaya a ce eh dukansu, akwai kaɗan daga ciki, akwai na Allah, akwai masu tausayi, akwai na Allah, akwai masu taimako, amma su suka yi kaɗan a cikin Larabawa. Yanzu ku diba ku ga wannan ɗan adam ne, baƙaƙe ne, aka sa su a cikin akwati wannan, a cikin jaka-jaka, aka sa musu zip, aka wannan kinsu, aka sa wannan fermeture, aka rihe su. Lunhwashi ma a pen suke yin lunhwashi. Wa'yansu kafin ma a kai gurin wa'yansu suke mutuwa, kuma kawai a jefa su a bola. Ko sutura ba za su musu ba, babu ruwansu, saboda dabba suka ɗauki baƙin mutum yawancin Larabawan wa'annan. Yanzu wannan Libya ce, wace ce Libya? Libya me za ta gwada ma Nijar? In da a ce a can bayan wannan horon shi ta bar mu, ta saka mu mu mara, ƙasar mu ta ci gaba, ya 'yan ƙasashen mu za su riƙa fita suna zuwa waɗannan ƙasashe ana walakanta su, a je a sa su irin aiki na bauta wanda dabba ma ta hi su kima a gurin Larabawa. Wannan kaji da suke kiyo, yawanci a kai mutane kiwon kaji su kwan dare kai kaza ta yi barci, ko ana kiwon kaza, ko a kai su kiwon raƙumma a cikin dokar daji, kuma ana ba su kashi, ana bugun su saboda wani ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. To wannan su ne fa yanda na gaya muku Larabawan wa'annan, ku diba ku gani. To muna roƙon Allah ya ƙara kama ƙasar mu ƙimarta da darajarta, haɓaka tattalin arzikinmu. Gashi nan kuna gani a kasahi ma da aka yi yanzu na shekarar bana a game da haɓaka ta tattalin arziki. Akwai wani bawan Allah ya jeho wani audio nan, ina ga na Salisu Bukari, wanda yake bayanin cewa yanzu a ƙasashen Afirka kakaf Nijar tana sahun gaba a bisa kan haɓaka na tattalin arziki da jin daɗin rayuwa. A jin daɗin rayuwa gashi nan, sauƙi na rayuwa, abinci gashi nan arha kacak, wanda buhun shinkafa da ana saida shi wajen jika 27, to yanzu ya kai buhun shinkafa ana sayan shi jika 9, jika 10, a wani gurin jika 8.5, duka a ƙaramcin lokaci na shekara 3. Shekara wajen 35 aka shahe ana dimokuraɗiyya, masana na tattalin arziki ba su yi ba wannan ƙoƙarin. Duka karatun da suka je suka yi na jami'a, ya za su yi su ka sauƙi rayuwa, ya za su yi su haɓaka tattalin arziki, ba su yi shi ba, saboda ƙarƙashin Banque Mondiale ne da sauransu. Duka wannan standard kin ne aka koya musu, duka economy kin da aka koya musu, duka a bisa kan shi ne aka koya musu. Ina za su damu da ya ne za a yi ƙasa ta haɓakar tattalin arziki? Wannan ba akwai ababen da ba sai ka tafi jami'a ka yi karatu ba. Yanzu akwai waɗanda suke masana ne yanzu bisa kan harka ta haɓaka tattalin arziki, ba su taɓa ba tafiya jami'a, amma in suka zo suka maka kasahi, ya za a yi a samu kuɗi a ƙasa, ya za a yi kaza, a tare can, a kama nan, a yi kaza, wallahi za ka je ka ɗauko wani dakuta wanda ya je economy ya ka kawo shi ka ajiye shi da wannan tsohon ɗan kasuwan. Tsohon ɗan kasuwan nan sai ya hi shi basira, ya hi shi haɓaka tattalin arziki fiye da wancan. To amma kash, saboda shi wancan a ce a bai boko ba, ɗan boko ba ne, wannan ba a sa su ma cikin shawara na tattalin arziki na ƙasa, ce ake kai jahilai ne saboda bisu Faransai. To kun gani? To yanzu wannan shine matsalar tamu, wannan aibi da horon shi ta mumu, da sai mun huta daga cikin wannan abin, yanda za mu yi mu samu ƙasar mu ta haɓaka domin 'ya'yanmu su bar zuwa ana walakanta su. Laraba nan na gaya muku na ta fatattaka su a Maroko, na fatattake su 'yan Maroko, 'yar Maroko wannan heda na tahi directeur kin nasu gaba ɗaya na yamutsa guri, wayanda diya suna cikin wannan kafa su shaidu ne, na yayyamutsa su.
Cewa ba za a bar wai akai wai ƴan uwanmu wanda suke aikin haji, wai akai su wai otal. Aka bar su wai a cikin wannan kawai aéroport suna kwance, kowa ya yi matashin kai da valise kin shi da wannan. Sai ka ce almajirai 'yan barema. Na zo na ce, "Kai, me yake faruwa ne?" Aka ce a an ce mu zauna nan sai lokacin da jirgi yaushe zai zo, wajen awa 10 wani abu, a nan za ku kwana. Eh, haka suka ce mu. Kuma da intellectual kin suna zamana, oui, c'est comme ça, américain, on ne peut rien faire, hein, on est là, ouais, on va attendre. Nos intellectuels bu san yancin kansu ba, sun yi karatun kuma sun yi boko, amma sun ga balarabe, balarabe ya musu tsawa, sun je sun kwanta. Yan boko ne kuma. Ciao. Haka tun daga Morocco na fatattake su, muka tafi Saudi Arabia, duka Laraba na fatattake su. Eh, yalla yalla ne ta kishin su. Eh, haka a Jidda na kishe su. Aka ce ba za a kai mun kwana jirgi, na ce ai kun yi kaɗan, ba ku isa ba. Aka kawo ko jirgin, aka nemo jirgi kuma muka tafi. Suna nan a cikin kafal wayannan wayanda su sun san bayanin da nake. To Larabawa wannan ba su da mutunci ne ko kaɗan. Ba su da mutunci. Kuma ni ma me yasa da na fatattake su, tunda ba tsaya ba na musu yaren Ingilishi na musu a matsayin ba Amurke na musu magana, tunda su Larabawa da musamman 'yan Saudi Arabia, Amurka Allahnsu ce, kamar yadda Lavrov ya hudi, minista na harkokin waje na Rasha, ya ce yanda Saudi Arabia take tsoron Amurka, ya ce musu tsoron Allah. Sergei Lavrov ya hudi haka. Ye haka Sergei Lavrov ya hudi, ya ce they fear America more than they fear God. Suna jin tsoron Amurka fiye da yadda suke jin tsoron Allah. Larabawan wa'annan. To wa'annan mutanen wasu ne fa yawanci zaka ga wasu malamai suna kariya daga an ce Saudi Arabia, ah, Saudi Arabia suna taimakon musulunci, suna ma musulunci hidima, musamman malaman Najeriya wanda suka je suka yi jami'o'insu a can, wanda an wanke musu kwakwale. To wa'annan su ne Larabawan wa'annan. Kuna gani wa'annan ga sunan hartanikin wa'annan ma ga sunan wani Libya, wani waye, wace ce wani Libya, ha? To insha Allahu lokaci iya zawa, ƴaƴanmu ba za mu bar su ba su riƙa zuwa can ana walakanta su. Wannan abin da yake ƙona mini rai ne in ga ƴan uwanmu baƙaƙe ana walakanta su, Larabawan nan suna ƙasƙanta su. To Allah saka ma wannan ɗan uwa da ya turo wannan bidiyo da alkhairi. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Allah ka mu kwanciyar hankali a ƙasashenmu, kuma haɓaka tattalin arziki. Nijar kun gani dai, ko a ƙididdiga ta bankin na duniya da suka je standard kin nasu da wani, sun sa Nijar yanzu a ƙasashen Afirka tana sahu na biyu a bisa kan haɓaka tattalin arziki. In aka hudda Cote d'Ivoire ita ce ta biyu, in ya so shi kenan sauran duk su biyu bayan Nijar, su Senegal suwa duk bayan Nijar suke. Dan su wani Benin da sauransu ba a mazancan, Nijar tana gaban su. Finfinkau kuma a cikin wannan kankanin shekarun ne fa, ba zamanin yan demokradiyya ba ne fa, ba zamanin wanda suke cewa su ne a intellectual na Niger, su ne waye, su ne waye, a le militaire waye. To wayannan militaire kin sun yi su ilimi, kuma daga militaire kin yawancin su duka sun yi jami'a su ma, amma da yake akwai kishin ƙasa a cikin zuciyarsu saboda aikin soji da suka yi, sun sadaukar da ransu kenan, shi yasa daga cikin sojojin yau aka samu masu kishi, musamman shugaban ƙasa da yake iya kishin ƙasa ne, iya tausayin wannan 'yan Nijar kin nan duka. Shine duk abubuwan hanyar da ake bi don a samu 'yan Nijar su samu ingantacciyar rayuwa. To Allah ya taimake mu, Allah kuma ya kama ma magabatan mu, Allah ya kama ma shugaban ƙasa a game da vision kin shi na hudda ƙasashen mu daga cikin ƙangi na bauta na wahala. Amin. To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haka ne William. Eh, wannan ita ce matsalar 'yan Afirka. Duk inda ka tai ka gansu, ils sont éparpillés comme des je ne sais quoi. Ka gane ko? Eh, ba mu da wannan cohésion sociale kin da haɗin kai kamar na sauran community. Ban sani ba. Shine kullum nake cewa wannan matsalar daga ADN kin baki ne, tun daga esclavage kin nan da colonisation da aka mishi, kuma da irin éducation kin da muka samu mu kawai on est des esclaves, voilà, et chacun il défend que ses intérêts, voilà, et chacun pour soi, Dieu pour tous. To haka ne. Quand quelqu'un il trouve une opportunité, il ne veut même pas que son prochain le sache. Donc voilà, kawai shi shi kadai, gourmandise, abin da aka koya mu kenan. A nan zaka ga baki wanda za a zo gurin aiki, baki ne zai je ya ce ma wancan, ya gaya ma ko wani boss kin shi a gurin aiki, ya ce wancan bai da takarda yake aiki, dan a kore shi daga aiki. In aka kore shi, kamar shi salaire kin shi za a ɗauka a ba wancan. To wannan egoism kin shine gare mu a nan. Wannan kawai course ne au bien matériel ake yi, shine baki. Yanzu kamar yadda ka ce da ake ba da misali na wannan Turai da ka kawo na cewa a taimaka ma wannan Spain ce ko Finland ce ko ina ce, Ka gane ko? Suka ce dami ba a taimaka ma Afirka? Suka ce 'yan Afirka su da kansu ba su taimaka ma ba kansu. Yanzu menene? Ko nos dirigeants yawanci in kuɗin ma suka sace, ils peuvent pas investir, ka gane ko, dans leur pays. Ils vont investir en Europe, ils vont aller acheter des immeubles da sauransu, su ajiye. Ba za su yi shi ba a ƙasarsu. Kuma wanda suka zo nan suka samu kuɗin, a nan za su ajiye kuɗin, a nan za su sayi gidaje, a nan za su yi sayi kaza. To kaga shi yasa na ce maka nan ko ɗan tsako ba zan saya ban ajiye a nan. Duk abin da gare ni iya gida. Eh, ina da gida a gida. Dami zan saya a nan? Ina da kuɗin in gina a gida in ajiye, in yi wani abu wanda zai taimaka min, ya taimaka ma al'ummata. Eh, in na tashi congé na tafi, j'ai ma maison, j'ai ma propre maison. Eh, don kenan babu, ba ni da wani matsala, ka gane ko? Don kenan na riga na karanci Turai ne, na riga na karance ta. Ba zan taɓa ba tsaya in yi asara in sa kuɗaɗe na a nan ƙasar Turai. Ni dai Alhaji Papa ba, na riga na karance su, fashin baki ko nake. To mutane muna jin hankalin su bisu gane me wani kafin ya farka tuni an make shi, ai ina sai fini sai ce kai ba yau ba shi Alhaji Papa yake gaya mu muka yi ta ganin laihin su. Ha, wanda su sun zo nan sai a ba su tsari su tafi banki, banki ta ce to shikenan yanzu ai crédit kinka yayi kyau, wane ne suka yi créer kin le système de crédit pour que a riƙa encourager kin ku je ku riƙa ɗaukan bashi. In baka ɗaukan bashi ba za ka yi build kin credit kinka ba. In baka da credit mai kyau, in ka tafi ko haya ba za a baka ba, ba za a saida maka ba wani abu. Dole sai an tilasta ka ka ci riba. Na ce to ni ban raba da haka. Allah ya ce haramun ce, ba zan ci ba. Allah iya da hanyoyi na arziki da dama zai iya buɗe maka su. Saboda na ma Allah da'a, to shi kuma Allah hanyoyin shi yawa gare su zai buɗe maka. Allah na ma da'a, babu ruwana da in ma wani kafiri da'a. Qur'ani na karanta, Allah ya ce wala ta'kulur riba adhafan mudha'afa, kakku ci riba linkin balinkin. A cikin Qur'ani babu wani wanda Allah ya ce zai yi yaƙi da shi kamar ya a bashi takobi gobe kiyama sai wanda yake ci riba. A Allah ya ce fa in lam taf'alu fa'adhanu bi hablin wannan bi harbin minallahi wa rasulihi. In habbu ku daina ci riba ba, to ku shirya wani yaƙi da ku da Allah da manzon shi. Eh, shine fa in lam taf'alu fa'aznu bi harbin minallahi wa rasulihi. In na yi daidai, Allah ya ce in ba ku daina cin riba ba, to ku shirya yaƙi da Allah da manzon shi. Kai ka iya yaƙi da Allah da manzon shi? To kai da kake cin riba ga abin da ke jiran ka fa, ka gane. Duk wani abu da ake nan mortgage ne, down payment ne, riba ne kake ci. In baka sani ba a yau ka ji. Doka ce ta Allah, kuma duk wanda ya ci ta wallahi sai ya biya. Kuncin rayuwa Allah zai sa maka, talauci na zuci Allah zai sa maka, ba za ka samu wadata ta zuciya ba. In kana so ka samu lahiya, ka bi dokar Allah. In ka ce ba za ka bi ba, abin da su malam Papa suke gaya ma baka yarda ba, a cikin rayuwarka sai ka gan shi. Eh, to wannan duka yawanci 'yan ƙasanmu duk sun shiga cikin wannan abin. To ina ni zan iya, wani irin mutane za su fahimce ni, wace irin community ce zan zama cikin ta su gane abin da na gane? To kaga zai yi wahala irin hanya ta da tasu ta tai. In ka zo kana nema ka yi tsari ba sa so na ladabi, a so juna, a haɗa kai, kala a yi manahuci, ka a yi girman kai, duka shine gare su. To ya za ka zama cikin wannan? Wani irin abu ne za ka yi? Sai ka samu mutane wanda suke gane ka, wanda suke tafiya da aƙidar ka. To yanzu da muke fashin baki, da yawa 'yan Nijar ai suna bin aƙida ta, sun gane ina muka dosa, kuma suna saurare, suna amfani da shi. Kuma in ka sa shi an application, dokar Allah ce, za ka gyara kanka, ka gyara society kinka. To amma in ka je ka ɗauki wani irin raisonnement na Turawa, to ina ne za ku huta? Ba za ku huta ba, za ku zama a ƙarƙashin bauta, a ƙarƙashin ƙasƙanci da walakanci. To wayansu daga an kana musu wanda gani suke kamar kai order ne kake basu. A'a, in ka ji abin da na faɗi maka ka diba, ni ba ni ba na faɗi, Allah ya faɗi. In ka bi ba magana Papa ba ka bi, maganar Allah ka bi. To wannan shine nan duka 'yan Afirka in suka zo kowa ta kan sheki, babu ruwansu da ƙasarsu, babu ruwansu da yanda za su yi su haɓaka tattalin arzikin ƙasarsu, babu yanda za su yi transfer da technology. Nos intellectuals in suka zo nan suka samu aiki, Turawa suka zo suka gani nan, suka sayi gida, suka yi nimi da su da matarsu da 'ya'yansu, sun yi limité ya biyu, ya uku, kamar yadda wancan fatawar da aka ba su. Eh, akwai wanda ya zance aihuwa in za ka yi akwai sharaɗuɗɗuka ko kaza, duka wannan akwai su a cikin addini. Amma a tsarin da aka kawo na planning familial na kafirai, ba don haka ba ne suka kawo muku shi, saboda su talautar da ku ne suka kawo shi. Wannan ba zan shiga wannan fagagi ba, babban fagagi ne. To don haka wannan baƙin mutum ka bar shi kawai inda ka gan shi, ka bar shi inda ka gan shi. Fafutukal wannan na sha ta annan har na gaji da mutanenmu.
Ka gani, yau da aka yi juyin mulki, na ce irin aƙidar su zan biya, na shiga in yi kwamba. To wannan kamar ni kwambakin da nake ya huce Niger, ya huce ina, duk wanda suke jin Hausa ko ina iya impactakin su. To zaka tsaya cikin irin wayannan mutanen masu irin wannan fansekin, ina ne zaka tafi? Babu inda zaka tafi. Eh, to mu wannan jihadi ne muke yi, jihadi ne muke. Kuma da yawa daga cikin waɗanda suke intellectual da suka yi karatun addini suna bin mu, kuma suna fahimta, kuma su da kansu suna ganewa. Sai ka gani abin da suka karanta na boko kuma gashi an ƙara musu kwalliya da wani sani na addini da ba su da. Da yawa yanzu a cikin nan akwai 'yan boko tiya ai, waɗanda suke kuma hallo da yawa abin da nake faɗi sun yi ta ƙaruwa, sun yi ta ƙaruwa. 'Yan bokon ne waɗanda ba 'yan boko aƙida ba, 'yan boko musulmi. Wannan su suke amfanar al'umma, su yi kwalliya da iliminsu na boko da addini, addini sai mishi kwalliya, sai su sauya society su, sai ya hudda musu girman kai, ya hudda musu egoism, ya hudda musu duk wani abu, ya taimaka musu su yi contribute au développement de leur société. To amma baka me za ka sauya? Kawai kai da ka samu yan kuɗin ka shikenan, ka sayi dan gidanka anan, da kana da yan motocinka, kana da waye, shikenan ka yi réussir, sai sale noir, babu ruwanka da abin da zai gyara wani. To kuma su kuma ba sa son gaskiya. In kana musu nasiha ba sa so. In ka ce a zo a yi tsari, mutanenmu ba sa so. In ka ce a girmama juna, kowa ya riƙa ganin kimar ɗan uwan shi. To kai da baka ga kimar ɗan uwanka ɗan ƙasar ka, ina za ku gina wata ƙasa irin su Iran, irin su China, irin su India? Ina za ka yi? Mu hara haɗa kanmu, mu hara ganin girman juna da darajar juna, a bar manahuci, baƙin ciki, hasada. Duk abin da za ku yi, ku gani abin da zai sauya yanayin rayuwarku ne da na al'ummarku. To daga haka ne Afirka za ta yi libérer. To wannan ai kaga sai an nemi irin wasu sabon jami'o'i kuma da sabon 'yan adam 'yan Afirka. Kenan doguwar tahiya ce. Allah ya sa mu dace.